Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da hukumar ICPC da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta dukufa wajen bin kwakwafin waɗansu kuɗaɗe har sama da naira miliyan 70,000 da ake zargin an karkatar da akalarsu cikin asusun baiwa ɗaliban manyan makarantun ƙasar nan lamuni, gwamnatin tarayya ta ce ta gano sam babu batun almundahana a batu na baiwa ɗaliban bashin kuɗin karatu. Tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Adams Oshiomhole ya ce idan har akwai wani mutum da ya fi kowa cancanta da ya wallafa littafi kan sauyin shekar da 'yan siyasar ƙasar nan ke yi tsakanin jam'iyyu, to bai wuci Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar da ya yi wa jam'iyyar PDP takarar shugabancin ƙasa a zaɓen 2023. Ita kuwa jam'iyyar PDP ta ce ko a jikinta kan matakin sauyin shekar nan da sanatoci uku daga jihar Kebbi suka ɗauka ta hanyar tsallakawa cikin jam'iyya mai mulki ta APC. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta, wanda ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya bada dama. Tsohon shugaban jam'iyyar APC da ke jan ragama mulkin Najeriya, Sanata Adams Oshiomhole, ya ga dacewar Alhaji Atiku Abubakar da ya wallafa littafi kan sauyin shekar da 'yan siyasa ke yi tsakanin jam'iyyu. Bukatar ta Oshiomholen ta biyo bayan abin da yake gani a matsayin kwarewa ta Atikun da ke tsallake-tsallaken jam'iyyu tun daga sa'ilin da yake kan kujerar mataimakin shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo.
The most popular one in the history of Nigeria is His Excellency Atiku Abubakar. When, as a city vice president of Nigeria, he decamped from PDP to ACN, which is now part of APC.
Tsohon gwamnan jihar Edo na wannan batu ne ta cikin shirin Politics Today a kafar talabijin ta Channels a ranar Talatar da ta gabata. Yana mai ganin kaf cikin waɗanda ke yin sauyin sheka a siyasar Najeriya, Atikun shi ya fi kowa shahara a wannan bigire. Wanda ya ce a lokacin da yake mataimakin shugaban ƙasa ya tsallake daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar ACN, wacce a yanzu ta narke cikin jam'iyyar APC. Shin ko akwai wanda ya tilasta masa barin jam'iyyar a wancan lokaci? Daɗin daɗawa, a cewar Adam Oshiomhole, Atikun dai shine wanda ya dankwafar da jam'iyyar ACN ya sake dawowa cikin jam'iyyar PDP. Sannan kuma daga baya ya sake tsallakewa daga PDP ya dawo APC domin neman tikitin takarar zama shugaban ƙasa. Ko ina maganar tursasawa a nan? Don haka nake ganin mutumin da ya fi kowa dacewar ya wallafa littafi kan sauyin shekarar jam'iyyu a siyasar Najeriya ba kowa ba ne face tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar.
I think the best person who can write a book on why people decamp should be the former Vice President Atiku Abubakar.
Kan wannan ƙalubale da Sanata Adams Oshiomhole ya jefa wa Atiku ne ya sanya muka lalibi mai magana da yawun wazirin na Adamawa, wato Abdulrashid Shehu Uba, wanda ya cika da mamakin jin irin waɗannan kalamai daga bakin tsohon gwamnan, musamman ganin babu wani abu sabo a batu na sauyin shekar jam'iyya, kasancewar suna yin komai ne bisa doron doka da oda. Har ma dai Abdulrashid ɗin bai gushe ba sai da ya karatun baya kan irin gudunmawar da Atikun yake baiwa demokuraɗiyyar ƙasar nan da har ta kai ga matsayin da take kai a yanzu.
A wannan kalamai da tsohon gwamnan jihar Edo kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC Adam Oshiomhole ya yi ba sabon abu ba ne, musamman a game da batun siyasa shi mai girma Waziri Adamawa Alhaji Atiku Abubakar. Yanayi ne kuma yake kawowa wanda na mai tabbatar maka duk abin da za a yi ko kuma za a yi, an yi shi ne a bisa doka da kundin tsarin mulki wanda ya ba wa dukkan ɗan ƙasa dama 'yanci ya wato shiga jam'iyyar da yake gani yana da ra'ayi a kai, musamman jam'iyyar da yake gani cewa idan za ka yi tuna lokacin da aka zo aka yi haɗakar jam'iyyar APC, ya bar jam'iyyarsa ta PDP wadda ita ce ta bashi mataimakin shugaban ƙasa. Kuma a nan yanayi ya fahimci cewa a shekara ta 2014 yanayin da ƙasar nan ke ciki, ƙwarai da gaske ana buƙatar sauyin gwamnati. Ya bar wannan tafiya ya dawo ya shiga tafiyar haɗakar jam'iyyar APC domin mara shugaban ƙasa Muhammadu Buhari baya, har aka zo aka kai gaci. Abinda mai girma jagora Alhaji Atiku Abubakar yake kallo a koda yaushe shine makomar al'ummar wannan ƙasa, musamman dai wani tsari da za a bi.
A ga cewa an kafa gwamnati da za ta taimaki talaka. Yanzu a shekarar ta 2014 zuwa 15 da ya shiga jam'iyyar APC, ina mai tabbatar maka bayan yin primary election haka ya zo ya bara wa shugaba Muhammadu Buhari dama har aka zo aka yi nasara da ƙarfinsa da tunaninsa da guminsa har da ajiyunsa, wanda duk duniya ta shaida. Wannan shi ya ƙara tabbatar maka irin siyasar mai girma Waziri Adamawa Alhaji Atiku Abubakar wajen kafa gwamnatin taimakon al'umma a wannan ƙasa. So dan ya canza sheka ko kuma ya zo shi Adam Oshiomhole da waɗannan kalamai, yana mai tabbatar maka ba Atiku ba ne ɗan siyasa na farko da ya fara canza sheka a Najeriya. A in ka bi diddigin tarihin siyasa wannan ƙasa, ɗaya bayan ɗayan su za ga cewa duk sun tsinci kansu a irin wannan yanayi wanda yake iya faruwa. Kuma yana mai tabbatar maka wannan kalamai yana nuna maka cewa su sun san cewa a yanzu a siyasance a wannan ƙasa ba su da wani wanda zai ɗaga musu yatsa ko kuma ya ja musu kunne da za su ji zafi ko za su ji ciwo kamar shi jagora Alhaji Atiku Abubakar. Shi sa duk wani lokaci za ga cewa suna taɓo maganganu wanda suna ganin cewa kamar zai iya tasiri ko kuma zai iya kashe mana gwiwa. Wannan kalamai duk kalamai ne waɗanda suke ƙara ƙarfafa mana gwiwa domin tabbatar da cewa shekara ta 2027 in Allah ya yarda, yadda talakan Najeriya ya gane ya fahimci cewa wannan jam'iyya ta APC ya kamata a wato a ƙyale ta haka.
Abdurrashid Shehu Uba Sharaɗa kenan da ke magana da yawun Wazirin Adamawa Atiku Abubakar da yi wa jam'iyyar PDP takara a zaɓen 2023. Ko da yake rikicin da jam'iyyar PDP ta samu kai a ciki ne ya tsokano wannan batu, wanda har ta kai ga jam'iyyar ta tafka asarar sanatoci uku daga jihar Kebbi ta hanyar samun matsuguni cikin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar. Mataki ne da ko a Talatar da ta gabata sai da zauren majalisar dattijai ya tabbatar tare da amincewa da sauyin shekarar. Har ma dai gabanin nan sai da sanatocin da suka haɗar da Adamu Aliero da Yahaya Abdullahi da takwaransu Sanata Garba Mai Doki suka gana da jagaban ƙasar Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ke shugabantar jam'iyyar APC. Cikin manyan dalilan ɗaukar wannan mataki kuwa, kamar yadda Sanata Yahaya Abdullahi ke shaidawa sashen Hausa na BBC, har da tsaka mai wuyan da jam'iyyar PDP ta samu kai a ciki, wanda ya ce hakan ce ta ba su damar amsa goron gayyatar da APC ta miƙa musu da manufar kai ƙasar ga matakin nasara.
Kowa ya san dai abubuwan da suka haddabi PDP tun lokacin da aka gama zaɓen 2023, tana son ta bargaje, ba ko wanda ka son ya shigo mu'amala da jama'a, kaga waɗanda ka zo ka zauna kana mu'amala da su kana tsammanin za a haɗa kai a ceto al'umma a gyara ƙasa, sai kansu dukkansu kansu ya rarrabu, ya ƙici ya ƙicen yawa, kullum sai abin ƙara lalacewa. Ko wanda a nan cike sun san mun shiga, ai mu baƙi ne, mu shiga muka yi dama, ai mu APC muke, mu kuma muka kawai APC muka ga cewa to tunda an zo an zauna, gwamnan da a can lokacin ya ce ba shi da mu, sai muka koma PDP ta yi muna karimci aka ba mu kujeri. Waɗanda adda haƙƙin gyaran jam'iyya shi ne waɗanda sun ka daɗe cikinta. To su waɗanda suke cikinta ba su da hujja su zo su zauna su gyara kansu, mu baƙi za mu zo mu gyara.
Amma baka gani za a zarge ku da kamar an ci moriyar ganga?
Wani lokaci wannan siyasa haka ta gada, amma kuma mu ba za mu zauna cikin ɗaki ba zuga da mu.
Kamar waɗanne abubuwa kuka gani a jam'iyyar APC kuka koma can?
Shi abin da ya sa shi shugaban ƙasa Tinubu ya san amfanin mu, tunda shi mun ka zo an ka zo an ka faro aka fara wannan APC din.
Akwai wani alkawari to da shugaban ƙasar ya yi muku da cewa in kuka dawo za a yi muku shi sa kuka karɓa?
Ba wani alkawari Shugaban ni ba, ni yanzu da cijo da ni shekara 75 da alkawari za ka yi ma. Mai abban gani ba a rayuwata shekara ta 75 in zo in zauna sai in ce wai mai nake buƙata wanda har zan zo in ce wai Tinubu zai yi mun wani buƙata.
Amma a nata ɓangaren jam'iyyar PDP jihar Kebbin ta ce ficewar da sanatoci ukun suka yi daga cikinta ko a jikinta domin babu wani abu da za su rage ta. Shugaban jam'iyyar na jihar Usman Bello ke shaida hakan yayin zantawa da manema labarai, yana mai tabbatar da irin cin amanar da sanatocin suka yi wa jam'iyyar a yanzu ba tare da sun yi la'akari da halaccin da PDP ta yi musu a lokacin da APC ta hana su tikitin takara a zaɓen da ya gabata ba. Koma da yawan hali jam'iyyar PDP ta samu kai, akwai masu zargin jam'iyya mai mulkin ƙasar da zamowa kan uwar gami a ƙoƙarinta na haɗiye dukkanin jam'iyyun hamayya. Watakila hakan ne ya tashi shugabancin jam'iyyar PDP tsaye domin ganin an magance dukkanin ƙalubalen da suke fuskanta a matakai daban-daban. Har ma dai matsayin mamba a kwamitin amintattu da jam'iyyar ta baiwa tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau.
A ra'ayina, Alhaji Awal Ungwaggo wata babbar dama ce a gare su na dawo da martabar jam'iyyar a ƙasa baki ɗaya.
Wannan bawan Allah kowa ya san shi, mutum ne adali, mutumin arziki, mutum ne wanda duk abu da yake a rayuwa ba na ci gaba ba, wallahi baya kansa. Duk abin da ya kawo masa ci gaba, ba dare ba rana yana kansa. Wannan uwar jam'iyya ta ƙasa ta yi tunani, ni na tabbata aikin da zai ba magana ne a jihar Kano kaɗai ba, magana ce gaba ɗaya a ƙasa. Don Malam Ibrahim Shekarau kowa ya san shi wajen adalcinsa, shi sa ake da buƙata ko ake son a yi mu'amala da shi. Wannan abu ya daidai, mun fi kowa farin ciki, mun fi kowa murna, mun san jam'iyyar PDP yanzu ta ɗau layi ɗoɗar, mun san kuma za a yi abin da ya dace, mun san kuma za a yi abin da ya kamata. Ina kira da mutane masu fita su fice su tafi jam'iyyar APC, to su sani lokaci ya yi. Ba wa Malam Ibrahim Shekarau kujerar nan, su tabbatar da cewar wallahi tallahi su dawo gidansu, domin wasu da yawa daman yaransa ne wanda duka ya taimake su a rayuwa, ya sa abubuwa da yawa wanda wasu ma su ne suka zama wasu, sun zama wasu a ƙasa, sun zama wasu a jiha, ga ana alfahari da su, kuma bai taɓa buɗe baki wani gori shi ne mai da shi kaza ko shi ne maka kaza ba. To haka ake son mutum, shi yayi dan Allah, kuma alhamdulillah ga sunan suna ci gaba. Misalai da yawa an kawo irin su Kawu Sumaila, ga sunan ma dai da yawa, ba sai na kawo, an sai duk sun zama wasu ne. Kuma jagora Bello Hayatu Gwarzo shi ma mune masa godiya, Allah ya saka da alkhairi bisa dole irin ƙoƙarin da suka yi da shi da shugaban jam'iyya Yusuf Ado Kibiya, sun yi ƙoƙari akan wannan abu, kuma alhamdulillah, alhamdulillah mune musu godiya, Allah ya saka alkhairi.
Alhaji Awwal Muhammad kenan, shugaban jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Ungogo. Su ma 'ya'yan jam'iyyar ADC mai alamar musabaha na da irin nasu hanzarin kan irin rikicewar da siyasar ƙasar nan ta yi. Cikin mabiya jam'iyyar a nan Kano akwai Buhari Yusuf da ke ganin rashin zaɓar waɗanda suka cancanta ne ya sabbaba halin ruɗanin da siyasar ta samu kai. Don haka ne yake cewa a yanzu aiki ya same su na tabbatar da sauya wannan tsari ta hanyar samar da wata ƙungiya mai suna Cancanta.
A kullum muna gaya wa mutane cewa su zaɓi cancanta, domin cancanta nan da ake faɗa ɗauka suke ko wani abu. To yanzu ga halin da aka tsinci kai a ciki a yanzu, kana kallon inda 'yan siyasa suke rubdugu suna komawa cikin wata jam'iyya, kuma jam'iyyar nan ba abin da bata yi talaka ba, jam'iyyar da ta hana talaka abinci, ta hana talaka wutan nefa, ta halaka talaka ilimi, ta halaka talaka zaman lafiya, ta hana talaka ya samu tsaro. Yau ga cikin ta ake ƙoƙari ana ta koma ciki. Shi yasa muke so gidan Sheikh Malam Ibrahim Khalil a wannan tafiya za mu zo, akwai sabuwar tafiya mai suna Cancanta, za mu zo da ita, za mu wayewa da mutane kai akan cewa 2027 siyasa zaɓi mutanen kirki, domin 'yan siyasa nan kun tsaya kun kula da kau, ba buƙatar ku ce a gaban su ba, amma buƙatar kansu ita suke sakawa a gaba.
Wai kana nufin su talakan jikinsu har ya gama ji musu da kake tunanin za su dawo su waiwayi wancan kira na?
To ai wani shugaba ya ce jiki magayi, idan ma jikinsu bai ga musu ba, kai da kai ka san abin da kowa ya san halin da aka tsinci kai a ciki a yanzu. Saboda haka muna nan gidan Sheikh Ibrahim Khalil, za mu yi iyayen mu, za mu wayarwa da mutane kai akan cewa akwai sabon tafiya mai suna zaɓen cancanta. In Allah ya kai mu 2027, duk wanda kuma ya zo ya ɗauki ƙuri'a sai ya je jefa a cikin rijiyar ƙare kukanka, to kai ya kuka da kowa da ya kuka da kansa.
Amma cancantar a wace jam'iyyar?
To akwai jam'iyyar Malam Ibrahim Khalil, akwai ADC ta Malam Ibrahim Khalil, ko a ita ce ko a wata jam'iyya ce, in dai jam'iyyar ta yarda cewa za a yi abin kirki a cikinta.
Yayin da Buhari Yusuf na jam'iyyar ADC ke wannan batu, shi ko Salisu Dan Bacirawa na ganin matuƙar akwai masu hidimtawa jam'iyyar APC irin su Baffa Babba Dan Agundi, to fa ba su ga wani dalili da ka iya musu waigi na kaiwa ga gaci a kakar zaɓen 2027 ba.
Yau a siyasar jihar Kano a APC da su Baffa Babba Dan Agundi ta cika taburin kasa a jihar Kano. Yau ba wani matashi da ya isa ya tara mutum miliyan 1 in ba Baffa Babba Dan Agundi ba. Yau duk ƙungiyoyin da suka zama ƙarƙashin mai girma Baffa Babba Dan Agundi, ba wata ƙungiya guda ɗaya da za ta da na sanin tallan mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ko mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo. To da shi Babba dan halak ne, in kuma kai mara halacci ya zama wajibi sai maka shi. Yau mai girma Baffa Babba Dan Agundi a jihar Kano mutum ne wanda ya ɗauko tsarin da 2027, to burinsa mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya samu ƙuri'ar da ta fita baya, kuma tsarin da Baffa ya ɗauko da izinin Allah zai cimma gaci.
A wannan halin da talakawan Najeriya suke ciki, kuna ganin cewa har akwai wani abu da za ku zo ku nuna musu ku yi tallan Bola Ahmed Tinubu?
Akwai mana. Yau idan na kalli mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, shinkafan nan nawa ce a baya, yanzu nawa ce? In na kalli masara nawa ce a baya, yanzu masara nawa ce? Wannan ban ne ma Magana ga mutanen da suke da iyali suka san nawa ne kuɗin kwanan awo. In na tambaye ka yau a harkar local government menene ya kawo talauci harkar local government? Yau mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya tsaya tsayin daga akan local government sai an ba ta cin gashin kanta. Yau kadai in muka kalli kadai wannan ya kamata mu jinjina Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Har zuwa yanzu local government din ana ganin kamar ba su samu wancan yancin kan nasu.
Alhaji, ai shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a kaso 10 ya gama kaso 9, saura kaso 1. Gwamnoni yake jira, marasa kishin kai wasu daga ciki sun ki amincewa da wannan tsarin, kuma idan sun ki to da izinin Allah akwai hanyoyin da za a bi a sakawa local government damata.
Salisu Dan Bacirawa Kawaji kenan, matashin jam'iyyar APC a Kano. A mataki na siyasar jihar Kano ma dai, 'ya'yan jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar na ci gaba da yada an gizon gwamnatin kan irin ƙoƙarin sauke nauyin amanar da Kanawa suka ɗora mata. Wanda a cewar Adamu Abdullahi ya zama dole su jinjina wa gwamna Abba.
Mu gode wa mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf bisa yadda yake jajircewa wajen ganin ilimi ya inganta a jihar Kano, ta yadda ya sa hale a biya wa ɗaliban 'yan asalin jihar Kano kuɗin jarabawan NECO sama da miliyan 3,000. Lallai wannan ya nuna cewa shi mutum ne mai kishin talakawa, mai son inganta ilimi a jihar Kano. Daga ƙarshe muna amfani da wannan dama a madadina da 'yan ƙungiyata ta Kwalliya Ta Biya Kuɗin Sabulu mai jinjina ga haɗakar ƙungiyar shugabannin gidajen rediyo na Kano da suka daƙile shirin siyasa kai tsaye don a tsaftace harshe bisa kalamai marasa kyau. Lallai wannan abu ne mai kyau wanda zai kawo canji mai kyau a jihar Kano. Lallai kam kwalliya ta biya kuɗin sabulu, 4 plus 4 abba insha Allah. Muna amfani da wannan dama a madadina ni kaina da 'yan ƙungiyata muna taya mai girma shugaban ɗariƙar Kwankwasiya na duniya, Injiniya Sanata Muhammad Rabiu Musa Kwankwaso, bisa digirin digirgir na girmamawa da Jami'ar Aliko Dangote ta bashi. Lallai an aje ƙwarya a gurbinta.
Adamu Abdullahi PA kenan, shugaban ƙungiyar Kwalliya Ta Biya Kuɗin Sabulu a jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Daga ɓangaren wakilan al'umma mataki na tarayya kuwa, ɗan majalisar Nasarawa Honorable Hassan Shehu Usaini ne ya yunkura domin ganin an farfaɗo da masana'antun da ke jihar Kano. Kan wannan dalili ne ya gabatar da wani ƙudiri da zai farfaɗo da tattalin arzikin jihar da ma ƙasa baki ɗaya a zauren majalisar. Kamar yadda yake mana ƙarin haske kan wannan yunƙuri nasa.
Dalilinmu na gabatar da wannan ƙuduri, duba da tarihin Kano ta yi suna ɓangare na masana'antu da kasuwanci a Najeriya da ma faɗin Afirka gaba ɗaya, da kuma yadda yanzu abubuwa suka lalace. A wannan wurare guda uku, wato wannan masana'antu, akwai kamfanoni akalla guda 1000 wanda suka hada da irin masaku da kamfanonukan yin abinci da gurin haɗa motoci da buhuna da robobi da duk sauran irin waɗannan abubuwa, wanda gaba ɗaya waɗannan wurare sun zama bara a kufai, wanda dukkaninsu yanzu sun kamfanukan nan ba a iya yin aiki a cikinsu, sun zama wato kamar irin warehouse, gurin aje kaya, maimakon inda aka san su na yin ayyuka irin na masana'antu. Akalla waɗannan kamfanuka a lokacin da suke aiki sun samar da ayyukan yi ga matasa da mata 'yan jihar Kano da ma 'yan ƙasa baki ɗaya, akalla mutum 2,000, wanda yanzu babu duk waɗannan. Wannan kamfanoni da masana'antu sun taimaka wajen haɓaka tattalin arzikin Kano da Najeriya da kuma samar da kuɗin shiga ga gwamnatoci. Mun yi kira ga gwamnati da ta ɗauki mataki na gaggawa wajen farfaɗo da waɗannan wurare domin ci gaban jihar Kano da ƙasa baki ɗaya ta hanyar samar da basussuka ga 'yan kasuwa.
Kamar su takwarorinka a wannan zaure, ya suka karɓi wannan roƙo naka da ka miƙa?
To, ka san wannan magana ce ta tattalin arziki a Najeriya. Idan aka yi wannan abu ya tabbata, abu ne wanda zai shafi ko'ina, ba ma a jihar Kano, ya shafi ko'ina a Najeriya. 'Yan uwana 'yan majalisa duk sun gamsu da wannan kira, kuma kusan kowa ya gamsu, ba a samu wata tangarɗa ba.
Sai dai wannan ƙuduri na ɗan majalisar Nasarawa Hassan Shehu Usainin na zuwa ne a lokacin da Ibrahim Inuwa Global Gwammaja ke mamakin irin salon wakilcin da ake wa mutan Nasarawan, musamman ma da ya ce ya fahimci rashin kulawa daga wakilan kan ibtila'in da ya afkawa rukunin masu ƙananan masana'antu da ke Dakata.
Alhaji, ni na kasa gane irin wannan siyasa ta 'yan majalisar Nasarawa na jiha da kuma na tarayya. Irin wannan abin ibtila'i ya faru a cikin yankinku na Nasarawa, amma wai har yanzu kiran ku ake ta yi a rediyo saboda ku je ku gani ku jajanta, amma abin ya ci tara. Alhaji, wanda yake ɗauke da nauyin portfolio local gamma a kan shi kamar mai girma gwamna ya je ya jajanta ya ba da gudunmawa. Wanda yake wakiltar local gamman 15 ya zo daga Abuja ya jajanta kuma ya ba Da tallafi mai tsoka, kuma ya kai maganar nan majalisar dattawa, ya shigar da kuduri, majalisar dattawa ta amince, gwamnatin tarayya ita ma za ta kawo nata tallafin na musamman ga waɗannan bayin Allah, wato masu ƙananan masana'antu da suke Dakata area. Alhaji, ni ma a matsayina na ɗan Kano Central ina godewa mai girma Sanata Rufa'i Sani Hanga, kuma ina taya shi murna bisa mukamin nan na deputy chairman na kwamitin kula da gwamnatin riko. Na uku, ina kira ga 'yan jihar Kano baki ɗaya, ni ma ba wai ma na Kano ta tsakiya ba, mu kowa mu tashi da addu'a. Wannan kuduri na kafa jami'a ta musamman a Kura Local Government wanda Sanata Rufa'i yake ta tiritiri da shi, Allah ya tabbatar mana da shi baki ɗaya, saboda amfani ne na kowa. Alhaji, ni fa bana mamakin abin da Sanata Rufa'i yake yi, saboda ɗan siyasa ne na gargajiya kuma da na zamani, ba wai ɗan siyasa ne na boko zalla ba, wanda yake zama a falon gidan shi yana turo yara rediyo suna ba da labarin kanzan kurege.
Ibrahim Global Gwammaja a jam'iyyar APC. Idan muka tsallaka makociya jihar Jigawa kuwa, mun karɓi bakoncin Rabiu Ahmad Garki, wanda ya zo ɗauke da wani saƙon alheri da ya ce ya tunkaro al'ummar jihar ta hanyar samun wani mutum da ya ɗauki gabarar hidimta musu, musamman ma mazauna ƙananan hukumomin Garki da Babura.
Wannan ta sa mutane da kuma 'yan ƙungiyoyi da dama suke kiraye-kirayen wajen kan ciyar mu zo mu yaba masa irin abubuwan alkhairin da yawa al'umma.
Me yayi wa al'ummar?
Wannan bawan Allah ƙwarai da gaske ya yi wa mutane abin alheri, tunda ya tallafa wa yara da suke zuwa makaranta wajen samun musu da abin da za su yi karatu, wanda ya haɗa da littattafai da maset da kuma jaka ta zuwa makaranta, da wasu kuma daga ciki masu ƙananan ƙarfi wanda aka duba wajen yanayin yadda suke zirga-zirga wajen zuwa makaranta na wahalar da su, aka ba su tallafi na ₦10,000 goma domin ya ɗan sauƙaƙa musu transport ɗin zuwa makarantar wannan.
To amma kuma saboda yayi wannan abun shine sai kun shigo kafafen yaɗa labarai kuna yayatawa.
Allah ma ce idan ya maka abu to ka gode masa, in kai gode masa sai ya ƙara maka. Wannan bawan Allah fa akwai abubuwan da yawa wanda suna nan a ƙasa yana yi, kuma tabbas za ku gansu face to face, za ku gansu in Allah yarda. Wannan dalilin ne yasa muka shigo muka zo mu yaba masa kuma mu gaya mai girma gwamna irin taimakon da yake masa.
Me buƙatarsa?
A'a, ba shi da buƙata a yanzu, amma mutane su suna ganin kan cewar ya kamata ya zo ya jagorance su ƙwarai da gaske.
To wataƙila ko yana yi ne dama saboda a zo a sanya shi jagorancin.
A'a, ai su jama'a su suke zaɓo yanzu mutane nagartattu wanda suka ga sun cancanta su zo su jagorance su.
Rabiu Ahmad Garki daga jihar Jigawa.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dansudu da Umma Suleiman. Nasir Salisu Zango ne jagoran shirin, ni Salisu Baffayo da na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.